Kula yawon bako, in sayin bai gari ba dole ya kwanta da kirtuwa, in bai san gari ba dole ya kwanta yayana. Yarana, a'a. Ba ni son kuna da.
Ina ma Allah godiya da ya gwada mana mun zo lafiya. Yau kwanan mu 7 a nan Delta. Kuma tsare-tsaren wannan festival ya yi kyau. Delta State Government ta yi ƙoƙari, kuma ban taɓa yi tunanin za a samu participation na wasanni kamar dambe, kokowa, ƙwallo da sauran a kowane jihohi ba. Wannan wasa da muka zo, mun zo ne, kaga tun ana ganin wasan dambe a wani abu da kokowa, to ga shi yau Allah ya kawo mu ta zama ɗaya daga cikin wasannin da duniya ko jihar Najeriya ta yarda a yi. Har gashi mun taru state 33, yau za mu yi challenging ɗin juna akan wannan festival. To shi festival dama ana yi ne domin a hidda talent, a taimaka ma talaka wanda ya iya bai da gata, a taimaka ma wanda ya iya yana son a san ya iya, domin a hidda shi duniya ta gan shi. To shine essence. Ita gwamnatin Najeriya tana buƙatar ta samu talent, ta ɗauka ita ma ta gyara, a ta yi su ya representing Afirka, daga nan Turawa da sauransu su ma su gani har su ta yi sama. Su wannan shine essence. To shi ma ga dambe da kokuwar su ma ba a ishe su a baya ba da suwa. Don haka mu ma yanzu da muka zo, a kowace jiha mun zaɓo talent wanda muka gani ya iya, zai iya, kuma mun yi magana da gwamnonin jihohinmu a taimaka ma waɗannan yara idan suka ci wannan gold medal. Idan ka lura yanzu, duk wanda a ɗan dambe a kowace jiha shi ke yanzu an ba shi aiki. To kaga da ɗan dambe bai samu wannan dama ba. Za ka ga an ba shi offer wata 2 yana da albashi. Yanzu idan ka ciwo, kamar ni jihata, duk wanda ya ci gold ya kai jihata, ina da yaƙini za mu ba shi naira miliyan 1 na wannan gold ɗin da ya ciwo. Kuma kaga ya ɗaukaka, an san shi, duniya ta san shi. Fatan mu ɗinga da aka yi All African Games a samu sa kokowa da dambe, kaga shi ma ɗaukaka ta zuwa gare shi. Sannan sai kaga har duniya ana neman shi, kuma har duniya ta san ana kokowa, har ta yadda da ita, ita ma a buga ta ƙasashen duniya.
Misali, Tambuwal, kusan yaran nan za mu iya cewa 'yan dambe da kuke ɗaukowa suna fafata, suna karawa a wannan wasa na festival. Da yawansu suna korafin cewa idan suka ciwo wa jihohin da kuka ɗauko su gwalagwalai, maimakon a ce in an koma an ba su haƙƙinsu, da ƙarshe sai su ji shiru kamar shuka dusa. Me yake kawo haka?
Na ɗaya dai akwai rashin awareness. Na biyu akwai rashin ilmantar da su gwamnati akan muhimmancin wannan. Yanzu na faɗa maka, bari in amfani da jiha ta Katsina. Kafin mu zo nan sai da muka zauna da darakta na sport, wanda shi mai son ci gaba ne, mai son taimakon matasa ne, yana kuma son a samu ci gaba a jihar Katsina. Na ce mai, to ranka ya daɗe, dambe muna da 'yan dambe, amma ina son ka sani duk abin da a haƙƙin 'yan dambe ya kamata a ce an yi musu. Babban ƙorafin 'yan dambe biyu ne. Na ɗaya, ɗan dambe na son idan Allah ya bashi nasara ya ci tagullar zinarin da ake magana, yana da kyau a bashi haƙƙi ne. Gwamnati ta yi recognizing ya zo, gwamnati ta yi recognizing ɗinai, kamar yadda aka ba 'yan ƙwallo gidaje, ana ba su kuɗaɗe in sun ka dawo, to su ma 'yan dambe a yi musu haka. Kuma ya yi muna wannan alkawali, a bisa wannan alkawali muka zo. Kuma yanzu duk abin da a haƙƙin wanda ya kamata shi ba mu ya ba mu. Kuma ina da yaƙini idan wanda duk ya ci tagulla, ya ci gold na zinari ya kai Katsina, ina da yaƙinin za a ba shi naira miliyan 1, kuma za a ba shi offer ta aiki. Wannan is guaranteed. Kuma kaga Kano ana yi, kaga other state ana yi. To amma dai ina da yaƙini yanzu wagga tambaya da kai da ne, yanzu abin ya kau, saboda yaran sun fara sanin ciwon kansu. Globally duniya ta fara wayewa. Don haka magana a riƙe ma wani haƙƙi ko shi ci ana mai, idan ka yi ma ɗan dambe haka nan, to in wata shekara ka dawo, ka tabbatar da babu za a iya kuma doka, tunda ya ga ɗan uwa ne ya yi a wata jiha an bashi, to kaga yana fata shi ma ya tai wannan jiha a bashi.
Chairman, akwai al'amura da suke faruwa, musamman shi kan shi damben da sauran wasanni irin su abula, langa da ayo, wanda duk festival akan samu matsala, sai an yi kai ruwa rana sannan ake dawo da wasan. Me yake jawo haka?
To ni a tawa fahimta, Kaga kamar dambe da kokowa, idan ka dibi ƙwallo, za a ɗauki mutum 25 su zo su buga ƙwallo da coaches ɗinsu da kowa. Duk in sun ka ƙara ƙwallo ga gol guda ne za su ci, su wajen 30. Amma a dambe kowane ɗan dambe zai ci gol ɗaya, a kokuwa kowane ɗan dambe ci gol ɗaya. Sannan waɗanga jihohi kamar irin su Rivers, su Delta, su Port Harcourt, su Anambra, su ba su san dambe ba, domin al'adar dambe da inda aka dambe arewa. To idan ni fahimta ta, idan suka ɗauki kuɗaɗensu domin suna son su ci wannan gol, don na san wancan da an kai inda kowane ɗan dambe guda kahin shi zo shi buga musu dambe sun ba shi 500,000.
Rivers.
To kuma an zo an ɗauko musu ɗan damben da ba su da ƙoƙari. To sai sun gane cewa a bari su yi haɗa da mu su tabbatar da sun yi eradicating wannan damben da kokowa, saboda ko an yi 'yan arewa ɗaya kana fit. Amma yanzu na ga coaches da dama 'yan dambe ne waɗannan na yi dambe sun kabar dambe, suna biɗa abinci, suna biɗa suna, suna biɗa aiki. To na ga yanzu suna ɗauko 'yan dambe sun kato. So ina da yaƙinin cewa yanzu za a yi musu adalci. Kowa ya sani cewa in ya kawo abin ƙwarai zai ga abin ƙwarai. Na yanzu ka diba Ali Zuma, shine coach na Ido, shekara nawa? Eh, ka diba Ɗanliti, shine coach na Kano, shekara nawa? So ka diba Mambarewa, shine Nasarawa. Yanzu gani ni ne Katsina. So kaga in ana taya haka da ita kokuwar da ita damben, in yaro na da yaƙinin za a bashi haƙƙi ne, to insha Allah abubuwa za su tafi.
To yallaɓai, abin da muke ƙara duba a bana wannan festival da aka mun ga cewa kamar yadda kowace
Yanzu bari in wani da Katsina. Ni daga Katsina nake. Katsina na buƙatar ci gaba. Ni ina son in to da ci gaba. Su 'yan damben kansu suna son ci gaba. So sai ni zauna. Yanzu wannan yaƙin da kaga an yi wamu wamu ne, yaƙi uku ne. Akwai yaƙi na jiha, akwai yaƙi na shi coach na jiha, sannan akwai yaƙi na ɗan dambe.
Matsayin sauran wasannin nan ne.
To na kasa uku gare mu. Na kasa ta farko ita ce mu shugabanninta ba mu ilmantu akan ɗaukaka ta ta kai inda muka so ba. Mun dai ilmantu akan kowa ya samu abu ya sace a ga kowane coach, tunda ai mu dambe kaɗan ne, ba a wuce Northwest nan na aka yi dambe ko Northern Nigeria gaba ɗaya. To idan za mu mutunta abinmu, an wadda duk kaga ana son ƙwallo, ana son dambe. Jiya da muna training, zo ka ga yadda 'yan Delta na taru, mata da maza, ana kallon, suna sha'awa, suna so, suna ta kuwa. Training ɗaya muke ba, ba fiye dambe muka ba. To ina tunanin in mun fito za a fiye dambe irin taron da za a yi. Sannan na kasa ta biyu shine su gwamnoninmu na arewa, su abba su taimaki al'adar arewa. Ka tashi kana gwamna, ka san dambe, ka san al'ada ce, kana da dama sai ka kashe 1 biliyan naira ga ƙwallo wadda babu ko tabbaci, amma ba za ka iya kashe miliyan 10 ko miliyan 20 ga ɗaukakar dambe. Duk sport activities ne, duk guda ne. Ka koma ma America da Ingila da komi, sun hiba al'adunsu muhimmanci bisa gare mu al'adar da ta ƙwallo. Ka gane? Sannan wannan abin da kaka faɗi gaskiya ne, sai in mun ɗebe son rai, mun ɗebe son abin duniya, mun ɗauke yes muna yi ne don mu taimaka ma al'adar ta ɗaukaka, to sannan ta kai ɗaukaka.
Misali ku ƙungiyoyin damben nan, ana ganin kamar kawukan ku ne ba su zama sun zama haɗe ba, shi yasa duk irin wani abubuwan ke ya za ku gyara tsakanin ku?
Wannan gaskiya To, Ka san ba a iya cika daji da abu ɗaya rana. Dole na wannan matsala da ka faɗi akwai ta. Ya kamata kuma ka ga level ɗin mutanen da aka yi. Kuma wannan ya samu asali shekara 15, 20 da na wuce, so ba zai gyaru kai tsaye ba. Amma dai insha Allahu yanzu da yau da wannan festival za ka ga canji. Yau in ka lura ma yadda aka zo da irin bayanukan da an kai wurin kokowa da yadda an kai tsara abin, kaga gashi nan an yi an kare babu faɗa. Ko shekaran mun zauna na gaya musu ya kamata mu fahimci junanmu. A tambayar ma farko da na ware musu, wane ne cikin mu wanda in ya kai ma jiha ta gol za a bashi miliyan 2? Kowa ya ce babu. Ni ce duk cikin kuran wa an ka ba naira miliyan 1 ko 500,000 ka iya kona? Sun ka ce babu.
Ni ce wani yaro na cikin mu an ka ba 300,000 kayan ya tona, an ka ce babu. Ni ce to ni muke faɗa. Idan wannan al'ada ta ɗaukaka, mu na ɗaukaka. Ba a wuce dai ɗan Liti, Ali Zuma, ɗan Ɓarewa, suna za su riƙa ta, suna da shugabancin ta, suna da to don haka kuma aji wannan abin da ka faɗi. Mu yi abin da a daidai domin ci gaban ɗaukakar wannan. Wannan al'ada babbar al'ada ce, ya kamata a ce al'ada ta gargajiya waɗanga guda biyar sun samu ɗaukaka a Najeriya fiye da dambe, fiye da ƙwallo ko volleyball ko basketball ko lawn tennis ko wani abu ko boxing. Waɗannan ba al'adunmu ba ne, sa ɗauko su mun kai daga ka koma ko Ingila ka gani, ka koma ko America ko ina za ka ga China, komi a al'ada su ita da faru
To Tambuwal, me za ka rufe da shi da ƙarshe wanda ban tambaye ka?
To abin da zan rufe da shi na ɗai abu uku ne. Na ɗaya dai ina roƙon duk jihohin da mun kaburo su yi mana addu'a. Ni daga Sokoto nake. Bahago Mai Takwasara ɗan Kebbi ne. Garkuwan Cindo ɗan Kebbi ne. Bahago Ali Kawuji ɗan Kebbi ne. Kosilaye ɗan Kano ne. Sannan shi ɗan Mage shine ɗan Katsina. So kaga duk ga muna yau in ta gama ne da Sokoto, to sai inda ƙarfi na ƙare. Idan ta haɗa Guruma ɗan Kebbi da Bahagon Mai Takwasara da Mai Takwasara in sun haɗu, wallahi sai an gani. Saboda kowa kai ne da su, kowa jiha ta to kaza. Magana wai wani ya ja ya ban wani nan babu magana Sokoto ko Kebbi, magana Katsina ce. So kaga Katsina ya kamata ku yi muna addu'a, ku gane mun baro gidajenmu, mun baro iyalinmu, mun baro wurin aikinmu don to a ɗaukaka darajar garin. So ku yi muna addu'a. Duk kowace jiha da na to a yi muna addu'a, a taimaki yaran ga idan sun ka ƙare, ko kuma masu gidan dambe mu haɗa kanmu, mu zan tsinciya guda, mu gane arziki na Allah ne, babu mai iya arzikta wani bayan Allah, babu mai iya kama wani masifa bayan Allah. Ɗaukaka ta Allah ce, in Allah ya ce kai ne, babu mai iya canza ka. Wannan waɗanda muke mu bashi, mu haɗa kanmu don ci gabanmu, don ci gaban wannan sana'a da kuke yi. Don haka ina kira ga kowa da kowa, har ku 'yan YouTube, don ku ne promoters. Kun ba dambe contribution na acceptability kashi 50. Don yau gashi nan in babu ko yanzu wani ba zai san mun wannan ba, saboda wani bai zai san ma muna nan ba, wani bai ma san mun taho nan ba. So kuma masu gidan dambe mu mutunta ku, mu ɗauke ku partners, inda muka iya taimakon ku mu taimake ku. Ku ka zuwa kuna tallan mu, ku ka zuwa kuna tallan al'adar, kuma ku ka zuwa kuna ɗaukaka ɗan dambe. Don haka kuma ku zama masu gaskiya, mu gamu abu guda. In kun ga inda ba mu daidai, ku kira mu mu zama daidai. In kun ga abin da mun kai wanda ba shi ba, ku kira mu ku shirya. Kuma tsakanin ku kuma wani haɗa da wani na ci ko wani bai son wani, ko idan wanga na Katsina, wanga ya dambe ya tura ma wannan, kowa shi samu sana'a ce. YouTube ɗin da a duniya ya yi biliyan 1. So nawa na ma aka baku? Ni an naira, ni na ruwansu ko da Najeriya, balle ku ba dollars aka bai ba kun ba. So muna godiya gare ku, Misbahu Kano YouTube, Aliyu Mazaji TV, Muzambilu Dan Sokoto TV and others. Kuna ƙoƙari, yanzu kaga gashi kun taso. Ya ma kamata a ce Delta State Government ta yi provision na baku wurin kwana, ko kuma mu masu gidan dambe mu koma mu yi magana da jihohinmu cewa waɗanga su ne promoters. Yanzu duk wanda aka Katsina yana kallon abin da ake yi, duk wanda a Kano yana kallon Misbahu, duk wanda a Najeriya yana kallon Mazaji TV. So ya kamata a gane cewa kuka contribute, sadda babu ku ba a zuwa. Yanzu wani bai ko san na to ba, amma hira gada ni da ku yau zai gane ni, zai san ina nan, zai san abin da ni toyi. So yana da kyau kuma mu yi considering ɗinku, mu gane cewa ba mu yi ba.
Da ƙarshe me za a kulle wannan hira?
To, cikin bayani na akwai abin da nake so in ƙara kiran 'yan kallo.
Al'umma.
Domin ku 'yan kallo ku ne uwayen dambe, ku ne uwayen al'ada, ku adda girma gare mu mu masu gidan dambe, kuma ku adda girma ga ɗan dambe. To ya kamata kuma ku taimaka ma masu YouTube, saboda na ɗaya masu YouTube ɗin ga suka promote al'adar ga kuna a ciyamomi. Wani bai san katukan Mafalo ba, wani bai taɓa jin sunan Tanko daraktan magina ba, wani bai san Kashi Ankari ba, wani bai san Alhaji Aminu Mai Anguwa ba sai tulu. So ya kamata ku gane su waɗanga masu YouTube ba wani abu suke samu. Yanzu akwai abin kunyar da ya yi saboda daraja da ɗaukakar YouTube ya kai yanzu daga America. Na ga program daga America, ƙungiya ta masu sha'awar dambe na America suna turo dollars through Misbahu A zo a ce a raba, a ba wannan ɗan dambe, a ba referee, a ba wannan supporter, a ba wannan supporter. Amma kuma ya kamata a ce kun taimake su. Har Nijar ma na ga duk ana turowa. So haƙƙin ku ne, ku shugabannin ƙungiyoyin arewa, Gurmaɗa da kudu, ya kamata ku haɗa kanku kuma ku ƙara taimakon su. Akwai masu yi, na sha gani. Don haka kuma na ku roƙi kowa da kowa ku taimaka ma waɗanda masu YouTube. Yanzu kun ga sun zo garin nan, babu wanda ya ba su kuɗi. Wurin kwana tsada gare shi, abinci tsada gare shi, mina na za su samu? Komi za a ba su sai ƙarshen wata. This is what we call promotion. Wannan shi zai taimaka ma al'adar ta ɗaukaka.
Akwai manya-manyan masu kallon dambe, Alhaji Tambuwal, misali irin su wanda su sun yi suna harkar dambe, irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Wannan damun shi ya yi suna wajen bawa masu, wato taimakawa ƙungiyoyi da masu da 'yan damben ma.
Da 'yan YouTube.
Da 'yan YouTube. Misali akwai irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa.
Aminu Mai Anguwa. Kashi Ankari.
Su Alhaji Hakash Ankari da su irin su Alhaji Babangida Sarki da dai sauransu.
Babangida.
Wani kira za ka ga irin waɗannan manya-manya, idan za mu ita kamar su ne leader, wato shugabanni na masu kallon damben?
To su ya kamata. Kun ga dai ku kuka na taimaka ma dambe. Na ga ana ma ɗan dambe mota, ana sai ma ɗan dambe mashin, inda duk za a yi ma ɗan dambe ajo, ƙungiya za ta turo 100,000, 200, 300, ta ce a bashi. Wani daga cikin ga ƙungiya zai ba da 100,000. To su ma ya kamata ku yi musu haka. Ni ma ina ganin ya kamata a ce mu ma masu gidan dambe mun samu forum, mun tara, mun kira kowa da kowa, mu taimaka musu. Suka sayan waya, suka biyan mota, suka zuwa wurin kwana, suka zuwa ko sai ga sun zo Katsina, su biya hutar da kansu, su ci abinci da kansu. Wannan al'ada ta suka ɗauka, kana bisa gadon ka kwance ka gani. So na duniya ta duniya, su ma ya kamata a taimaka ma, don sun ma himu zama patronizers. Mu yanzu in ina Katsina, in an shiga dambe na samu kuɗi a moki, in shi ɗan dambe ya samu kuɗi. Amma how do you know kai da Abuja ko kai da Lagos ko kai, how do you know cewa something is taking place in Katsina? You need to assist these people. If somebody from America, from Saudi Arabia, from Niger can come together united, unanimously, su yi contributing kuɗi and send into Kano and distributed this money accordingly to different people based on their own contribution, why not you? We have seen Katukan Malfala is doing very well. We have seen Gurumada Group are doing very well, but still we are well is not enough. Please and please, I'm begging you to help them out. Contribute them, patronize them, help them. You see, all these things you see in them, they are trying. They are married to children, different state, different town. How much is hotel cost in this? How much did you spend from Kano coming to Katsina, coming to Delta here to patronize? So please, as one of the organizers, as one of the leader, as the president of Dambe, I unanimously call and solicit for you to please and please, please and please help these people. They are the 60% contributors of making this our culture great.
Ciyaman, akwai wani abu da aka yi wa ɗan YouTube wanda kada a ce an yi ba a gode ba. Ɗaya daga cikin 'yan YouTube na Sokoto, Al'amin Sokoto, Katukan Maya Balwa ya bashi kyautar babur. Wani jinjina za ku masa a wannan ɓari?
To ya kyauta. Yanzu ina jiran, ya kamata a ba Misbahu mota. Ya kamata, ina son yanzu daga Gurmaɗa ko daga kudu, ina son wani ya ba ko Aliyu ko Misbahu shi ma mashin. Ni ma in ga kun bai, ni ma zan ba gudan su mashin. Kuma na yi alkawali za ni tara duk wanda ya kamata in tara. Mu zo, maybe wannan will talk about it with you. Ya kamata su ma a taimaka musu. Kaga yanzu Al'amin, at least mashin ɗin da an ka bashi, ko sai zai at least 400,000.
Gaskiya ne.
500,000. At least an taimake shi. Zai gyara office, zai sai generator, zai sai da iyali ne na abinci, ya biya mara ne ko ya sai waya, sai ya ji daɗin zuwa YouTube. Yanzu irin wanga mi yake jin ciwon ya taso ya baro gari ya to wani gari? Kuma masu YouTube, kusa ilmi ciki, ku yi forming union. Yanzu irin Delta State, sai ku rubuto mata ga union ɗinku, ga abin za ku ku. Yanzu in ba da ku ba, wasu muna nan Delta. Yanzu duk activity da zai faruwa wanda ya shahi al'adar gargajiya, ko langa ko kokuwa ko dambe ko abula, duk ya kamata a ce za ku gan su from your YouTube daga gidanku. Jiya matata ta kira ni daga Sokoto, take ce min, "A'a, ga kanan na gane ka." To ka gani, without that ina ko ta san ina dambe? Kaga YouTube ta sa matata ta san ina dambe. Wasu yan uwana daga Tambuwal ma ba su ko san ina cikin harkar dambe. Wasu abokaina turu wannan YouTube din, baka san iyaka wanda ni samu ba, ni sani ba ku san iyakar ɗaukakar da ni samu ba, ba ku san iyakar relationship din da ni creating da mutane ba saboda wannan sana'a da kuma wannan YouTube.
Can muna godiya.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ya jal mai sama.